An yi doke-doke a TikTok tsakanin Gfresh da Daddy Lola. An ƙara tona asirin Gfresh, PA ɗin shi ne ya tona. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine wani faifan live video da ya gudana a masana'antar TikTok. An ga yadda Daddy Lola da Gfresh suka dambata a faifan live video, inda Daddy Lola da Gfresh suka yi ta zage-zage har ta kai ga kusan sun kusan dokuwa da kalamai. A halin yanzu da Gfresh da ya shiga taskoshi, shi kaɗai ne ke trending a halin yanzu, inda ake ta wasu maganganu da sauransu. Wasu mutanen kuma na ganin cewa fa ƙarya Gfresh yake yi, setup yake. Kowa dai ya san cewa Daddy Lola baya cikin team ɗin su Gfresh, yana tare da su Alpha Charles Borno da sauran 'yan. Haka zalika kuma shi Daddy Lola baya shiri da Gfresh da sauran muƙarrabansa. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai fayafayen bidiyoyin sai ku gani idan ku. Amma kafin nan, ku daure ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Wannan Daddy Lola, kai fa jaki ne fa, yi ne matsalar ka.
Ai babu jaki irin ka. Ai babu jaki kula kota. A kula kota. Human being. Bottomless illiterate. Banzawa wa akuya jaki.
Sadiya za ta haɗa gobara fa a gidan nan.
Wawa jaki akuya maroki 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 shege mai yawo ko ina yana maula shege mai maula da aure mai maula da sunnan manzon Allah shege mai maula da sunnan manzon Allah shege mai maula da sunnan manzon Allah.
Ni shugaban kan maula ne. In maula ka ta kai ta kawo ka Abuja, ta kawo ka Aso Koro.
A'a, wallahi ba zan zo Aso Koro da maula ba. Wallahi ni man na kai Namiji ne ni, ni namiji ne ni, ba mai shan gindin mata ba.
In maula ka ta kai. Na sha, na sha, na sha, na sha.
Namiji ne ni, ba mai shan gindin mata ba. Abin da ka iya kenan, babu zalmulu sai dai.
Tashin hankali, wai kun ji, wai yanzu na gani a story wai mata G Fresh, wai ta ce wai Sadiya, wai magana ta tabbata Sadiya ta koma gidanta, wai G Fresh ya da Sadiya Haruna. To amma dai yanzu ka san babu saki, saboda igiyar saki ma ba a ƙara baku ba, ta ƙare. In ma ku haɗu ku cinye juna, to ku kuma ka kuke kai taɓa mu taɓa yi a haka ba muna yi. Wai kuma sai suka je suka ƙara aure. Kun auri junanku. Ni ban ki masu fike da mutu'a ba, amma bai kamata a ce kai ku dinga yi mana. Tabbas ku nuna wa duniya iyaye ne suka haife ku fa na sunna. Ya kuke son canjin iyaye haka kuri? Ba doma da wancan ya wuce shi, ana ta cewa ya wuce shi, ya wuce shi. To me sai me? Ai me? Ai dama kowa baya wannan din arzikin sa. Wai ana cewa wai ba do yanzu wai za a yi juyin mulki, wai wani ya fi shi followers a arewa. Na ce masa ai kai akwai tawaru a kanka ko ka kai ba ka bari zuciyarka ta imani ba. Ban taba yi haka ba. Ku kuwa dai gaskiya lamarin ku ni an sanya alkhairi za a yi muku komai. Wallahi masu sa ku a status ma sai sun ji kunya. Wa'annan da takaddun iyayenku a hannunku suke, ina jin su ma da tuna kuke wannan wasan kurar da su. Serious serious haka ma zama Najeriya kun taɓa yi ba ni shisha ta. Oh, Allah ya kyauta. Jama'a, kar ku manta fa, dama na ce muku giveaway ɗin da za a yi na mutum 200 nan na kamfanin Next Generation Textile. To yanzu ya tabbata kaya sun sauka, dama kwantenonin su suke jira. So yanzu za mu fara daga gobe dai za mu fara ba mutane dama akan wannan giveaway, mu gaya muku ga sharaɗin da ake so a bi, kuma za ku ci abu, duk abin da aka ci ba zai yi ƙasa da 30,000 ba gaskiya. Isa a fito a yi a mutum in gaya muku, kuma mutum 200 nan cir muke nema za a musu. Don haka wannan babbar sabga ce kamar yaƙin ƙasa Rasha ne da kuma Najeriya. So kawai yanzu mutane ku bibi wannan account ɗin nawa, sannan kuma ku bi account ɗinsu nan, ga su nan na yi posting, saboda idan kuka yi je kuka yi following ɗinsu shi, saboda a can za a yi duk tsare-tsaren da za a yi, ba a account ɗin nan ba, a nasu za a yi na business ɗinsu. To kar ku manta, ga ta account ɗin nan na yi tagging, ku yi following ɗinsu. Sannan ga number waya nan ga mai buƙatar group WhatsApp da aka haɗa. Kar dai ku bari a baku labari, kar ku bari. Next Generation Textile, ɓangaren mata da maza, na ɓangaren sai da kayan aure ne, a'a lefe ne, a'a suna ne, a'a sallah ce, a'a ɓangaren kwalliya ki ce ta gida, birthday ki, ba abin da ba mu da shi. Mutuwa ce kadai ba mu mallaka ba, kan ma yi mana za a yi. To don haka jama'a, kar ku manta, insha Allah rabbi daga gobe za a fara, kuma za ku dinga ganin hasken da za a dinga baku game da abun. Sai ku kuma an ce G-Fresh ya koma da Sadiya Haruna kamar mafarki. Wannan bidiyon wai na gaske ne? Ba mu taɓa yi a haka ba, ba ni waya ta.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine an ƙara tona asirin G-Fresh Kano State Material. PA ɗin shi shine wanda ya tona wannan asiri. PA PA ɗin G-Fresh dai ya fito social media inda ya yi alawade da halayen da G-Fresh yake yi wa matarsa, inda ya nemi da abubuwan da suke aikatawa kwata-kwata bai dace ba. Ya kamata G-Fresh ya rungumi aurensa, ya rungumi matarsa, domin ko zuwa suka yi har gidan su yarinya suka auro ta. To amma wannan abu kwata-kwata bai dace ba da G-Fresh dinga harka da Sadiya Haruna 'yan kwalta. Lalle wannan abu sai dai mu ce Allah ya kawo sauƙi, ganin yadda abubuwan suke wakana babu daɗin ji balle gani da sauran abubuwan da ke faruwa na rayuwar 'yan kwalta, sai dai mu ce Allah ya tsare na gaba. Amma kuma G-Fresh dai ya yi mistake ganin yadda ya bar 'yan kwalta suna zuraɓansa. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai fayafayen bidiyoyin sai ku gani idon ku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe da alaman ƙararrawa.
Saƙona ya zuwa gare ka. Saƙona direct zuwa gare ka, wannan bidiyon saboda kai na yi. Gaskiya ya kamata mu gaya kanmu gaskiya. Abin da yasa ina ganin cewar babu wanda ya fi kusanci da auren ku iri na, misali kasancewar da ni har da ni aka je aka ɗauro aure, aka yi duk wata wahala. Yau idan ka ce za ka fara irin wannan abubuwan, musamman duniya ta ji, garin su Maryam suka ji, gidansu suka ji, mu ne da abin kunya. Kai ka san duk yadda aka yi muka je muka ɗauro auren nan lafiya, muka da lafiya, kuma yarinyar nan alhamdulillahi ka zo ka riƙe ta cikin mutunci da farko, amma kuma a ƙarshe kana nema ka lalata komai. Mu gaya kanmu gaskiya. Kowace mace abin da ka je ka aikata a Kano, duk abin irin wannan abin da ka aikata, kowace mace haka za ta yi. Wallahi wata ma ya san sai ta yi abin da ya fi haka. Bari in gaya ma gaskiya, muna tare da matan nan. Duk abin da wannan matar taka ta yi, action da ta ɗauka, reaction ɗin da ta nuna, wallahi kowace mace haka za ta yi. Saboda haka gaskiyar da zan gaya ma shine, wallahi ka riƙe matarka. Billahi lazi, idan wani ruɗin duniya ya hau kanka, wallahi ka wulaƙanta Maryam ko ka rabu da ita ko, na rantse da girman Allah, in ka sake samun mata kamar Maryam, Allah ya tsina. Yarinya ga haƙuri, iyayenta mutanen arziki, iyayenta mutanen kirki, suka ba mu yarinyar nan a matsayin mu waliye waliyanka, muka karɓo ta, muka danƙa maka, muka ja ma kunne, muka faɗa. Yau kuma ka zo ka fara irin wayannan abubuwan. To na rantse da girman Allah, idan haka kaske ka rabu da Maryam, mu ma kanka, mu ma kanmu wallahi ba mu ƙyale ka ba. Wallahi mun ci kudumar ubanka. Magana ta gaskiya kenan. Ka riƙe yarinyar nan, saboda kaga wai ina manajan ka ko kuma ina tare da kai, na rantse da Allah ba zan goya ma baya ba. Ka rabu da Maryam ka wulaƙanta ta, na rantse da Allah sai mun cinye ma mutunci. Magana gaskiya nake gaya maka. So da yarinya ce, yarinya kirki, kuma ta rufe idon ta ce sai kai, in baka manta ban tattuna maka, sai kai, ta rufe ido ta ce ita sai kai. Kuma tana da manema fa a lokacin nan, akwai manya-manyan, ta ce ita a'a, sai kai G-Fresh. Me ta gani a wurinka? Kai ba kuɗi gare ka ba, ba wani abu gare ka ba. Duk wanda suke son ka, suke son ta kai, sun fi ka kuɗi. Sai yanzu ka fara samun kuɗaɗen nan, kuma dan an fara samun kuɗin da ita, ka tsaya a ci da ita mana, a kwantar da hankali, a ci arziki mana. Amma ka fara wasu abubuwa wanda zaka zo ka haifar da matsaloli a cikin rayuwar aurenku. To gaskiya nake gaya maka, ka san na san komai yadda aka auren Maryam. Yarinyar nan ta yi haƙuri, kuma ma daga auren nan naku zuwa yanzu ta yi haƙuri. A gabanka, a gabanta zaka zo ka rungumi mace, ta yi haƙuri. A gabanta zaka zo ka riƙe hannun kai, ranar dina mai da ka riƙe hannun mace. Amma yarinyar nan duk ba bata damu ba, so ta san cewar ga harkar da kake yi, ko ce ga harkar da muke ta TikTok, so dole wasu fans za su zo su riƙe hannun juna, a yi waye da sauransu, amma ta kau da kanta. To gaskiya zan gaya ma, ka riƙe matarka. Wallahi na rantse da girman Allah, irin su Maryam sun fara karewa. Masu irin haƙuri, masu irin haƙuri, wallahi sun fara karewa, ko in ce sun ma kare. Dan wallahi yanzu ka ce za ka rabu da Maryam ka je ka ɗauko wata ko kuma wata, wallahi dukan tsiya za ta ma a cikin gidan nan. Wannan karan sai kun raba gari. Ina gaya ma gaskiya, ina ja ma kunne. Ka sani fa, ka riƙe Maryam. Na rantse da Allah, in ba ka bi ka ɗauko da ta ma shegen duka, ka ganka wannan katan da kai, billahi lazi muciya ta nannaushe ka. Ka riƙe Maryam, ina gaya ma gaskiya, ka riƙe Maryam. To shikenan.
Kai, Maryam Nicki Minaj, ban so kin tanka ba. Ai tun da kika ga G Fresh, dama yana harkan kwaltarsa kika gan shi, kuma a haka kika gani kika ce kina so kika aura. Saboda haka duk abin da kika zo kika gani a gidan shi, ko kuma duk halin da kika gan shi da shi, daman can ya saba, bai kamata ki tanka mishi ba. Kuma mijinki yana miki magana, kin san kuma a media yake magana nan, kamata yake tsit ki.
Ki ja bakin ki ki shiru, bai kamata ki mishi rashin kunya ba, saboda ko banza mijinki ne na aure, kina ƙarƙashin sa. Duk lalacewansa kina ƙarƙashin sa. Bai kamata ba. So na yi ko da za ki mishi rashin kunya, duk abin da za ki mishi ya zama na bayan ya kashe kyamara sannan ki mishi. Amma yana faɗa kina faɗa, har tsawa kike mishi. To ai dama da kika aure shi kin san me kika aura. Kin san me kika aura. Dama dan bala jawo ne kuma dan kwalta ne, ya saba kwalta. Kika ce kin ji kin gani kika aure shi. So kuma wannan tsohuwar matar shi ce daman can su sai da suka yi aure suka rabu, sun ji sun gani sannan suka rabu, sannan suka ya je auro ki. To dan kin ga suna mutunci ko haukansu in suna, bai kamata ki yi magana ba. Yanda kika sa idan ki da farko kika yi haka, kamata ya ki manta da su, ki harkan gaban ki, su yi harkan gaban su.